Ahmed Gidan Dabino, kai ne shugaban ƙungiyar mafahimta jihar Kano. Wani irin rawa siyasa ta, sorry, wace irin rawa siyasa ta taka a harkar Kano industry?
To, a Kannywood industry siyasa ta taka rawa biyu ne, ta samun nasara da matsaloli. Idan mun ce nasara, wasu daga cikin 'ya'yanmu sun shiga siyasa kuma sun kawo ta cikin masana'antar, kuma masana'antar ta ƙaru daga abubuwan da suke kawowa na alkhairai, na kuɗi ko kayan aiki ko kayan abinci ko kayan kaza ko kayan kaza, ga su nan dai da dama, ko ta koyarwa ko training ko tallafi ko wani abu, duk an sami irin wannan. Wasu za ka ga an taimake su ba su da lafiya, wasu an taimake su ba su da abinci, wasu an taimake su ba su da kaza, wasu an taimake su harkar mutuwa, haka haka za ka yi ta gani. Wasu kuma an taimake su sun je sun yi aiki nan na siyasa, can sun yi waƙa, can sun yi kaza, can sun yi kaza, kuma suna samun ɗan alheri tunda masana'antar ta ɗan ja baya da samun kuɗi. Ba kowa ne ke samun kuɗin ba sai waɗanda suke harka a social media da sauransu, da kuma sauran wasu da suke da wasu hanyoyin nasu. To kaga an samu nasarori a nan ƙwarai da gaske wajen waɗannan abubuwa. Kuma mun gaya musu cewa to idan bayan sun samu wannan nasarori sun fito da ko in ce sun kawo masana'antar wannan ci gaba, in an gama siyasa fa, meye makomar wannan abin da suka yi? Ba za a ci gaba da samun su ba. Amma in su sun samu muƙamai, to ya kamata su dawo masana'antar su sake taimakonta. In kuɗi suka samu a abin nan ko aiki suka samu, su dawo masana'antar don kada waɗanda suka taimaka musu a siyasa su zama ba su da makoma sai shi bayan shekara 4 ko wani abu. Kaga wannan kenan. Sannan rashin alfanu da nake ganin an samu shine rarrabuwar kawuna, yin rigingimu, tashe-tashen hankula tsakanin wane da wane, an tafi taro a wani gari, an yi jefe-jefe, an yi sara, an yi rauni, an yi kaza. Ba dai rasa rai ba, amma dai abin ba daɗi. Za ka ga irin a ce gidan ku ɗaya da mutum kun zo kun yi faɗa a wajen gari, wanda mun zama kamar yadda 'yan bangar siyasa suke yi. Kaga wannan rashin nasara ne a cikin wannan masana'antar. Bayan haka wasu daga ciki in sun tafi siyasar za ka ga ba sa ga maciji da wane, dan wannan yana siyasa A, wannan yana B, wannan yana C, to sai ga ba a ga maciji, ba a zaman lafiya, ba a kaza, wanda kuma ba haka ya kamata mu yi ba. Mu koyi ta su manyan 'yan siyasa ya suke yi wa kansu. Wannan gwamna da wannan gwamna in sun haɗu yaya suke yi? Suna fara-fara, 'yan majalisa sun haɗu suna fara-fara, suna nishaɗi, suna kaza. Ku mabiya sun bar ku kuna faɗa a junanku. Kaga wannan ba shine abin da ya kamata ba. Sai mu koyi cewa yaya su waƴannan 'yan siyasa na ƙasarmu suke yi. Ya su waƴannan 'yan siyasa na ƙasarmu suke in sun haɗu a junansu? Suna gaisawa, suna mutunci, ana suna, ana biki, ana ɗaurin aure, ana komai duk za su je su yi. Suna faɗa a junansu? A'a, mu suka bari yara, mahaukata, jahilai muke faɗa a junanmu. To wannan duk sai mu ma 'yan cikinmu da suka shiga siyasa sun koyi wannan. In siyasa ta wuce, a koma gida a ci gaba da zaman lafiya. In ana siyasa kada a dinga faɗa. Ra'ayi ne ba gaba ba. To waƴannan ni su ne nake ganin 'yan matsalolin da suka shigo mu a cikin siyasa. Kuma muna fatan za a magance su nan gaba.
To wani abu da yake faruwa shine a yanzu harkokin social media. Za ka ga akwai mutane wanda kowa yanzu da wayarsa zai iya amfani ya ce shi ma ɗan Kannywood ne da sauransu. Me bambancin ɗan Kannywood da kuma 'yan social media kamar masu TikTok, Instagram da YouTube da sauransu?
Bambanci shine wanda ya ce shi ɗan Kannywood ne, mai shirya fim ne, ko producer ko director ko actor ko scriptwriter ko mai lighting ko mai makeup. Waƴannan su ne muke ɗauka a 'yan Kannywood. Amma dan kawai ke kin fito ko kai ka fito kana maganganu, kana rawa, kana hawa waƙar wani, kana kaza, ba ma ɗaukar ka a matsayin ɗan Kannywood. A'a, muna ɗaukar ka kawai ɗan TikTok ne. Matan aure na yi, zawarawa na yi, 'yan mata na yi, budurwazar na yi, suna nan a ciki za ka yi ta ganin su suna ta yin abu, amma kowa ya tashi sai ce ɗan fim, ɗan fim. Su kuma ba sa bambance waye ɗan Kannywood, waye ba ɗan Kannywood. Wanda duk ba ya harkar fim mu a gurinmu ba ɗan Kannywood. Wanda yake harkar fim shine ɗan Kannywood. Dan haka ya kamata mutane kada su daina mana kuɗin goro. In sun ga wani na yin kaza Su bincika su shin ɗanmu ne ko ba ɗanmu ba. Wannan shine zai bambanta a kuma gane yadda mu muke da kuma yadda ba mu ba. Duk da yake a cikin mu akwai masu sakin baki, masu yin kaza, masu yin kaza, masu yin kaza. Amma an bibiya shi suna 'ya'yanmu ne ma na gaske ko na Allah ko kashe ne. Shi ma nan wata matsala ce wadda ba kowa zai sani ba. Wasu suna ƙarya 'yan Kano ne, in ka je Kano ɗan wane guild ne kai? A marubuta kake, a director, a producer, a ba da umarni, a acting kake ko waƙa ko kaza, sai ka ga babu ko ɗaya, ba shi da wata shaida ko ba ta da wata shaida ta cewa 'ya'yanmu ne. To kaga ko ai ba zai yiwu ba. Ka zo gidan mutane ka ce kai ɗan ciki ne, ba ubanka ba uwarka a gida. Kaga akwai matsala.
Wani abu da ake muku kuka da shi shine ba kwa taimakon 'yan uwanku. Lalura za ta samu ɗan uwanku amma sai ku yi biris da shi. Me za ka ce dangane da wannan?
Ba gaskiya ba ne wannan. Mafi yawa idan ka ga an ce wai ba a taimako, a'a, taimakon ne watakila ya fi ƙarfin wasu. Amma in dai ɗanmu ne an samu labarin bai da lafiya, an bi hanyar da ya kamata, ana taimakawa, ba da gudunmawa, a ba da gudunmawa mai kwabo mai ɗari a bashi. Amma ka san Allah shi ne wadatacce. Babu yadda za a yi mutum ba shi da lafiya ka ce za ka wadatar da shi daga rashin lafiyar nan tasa. Sai dai ka yi iya bakin yinka, saboda masana'antar babu kuɗin ne. Wanda duk.